Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 8 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma na mako-mako daga masallacin Imam Ahmad ibn Hanbal wanda yake unguwar Dala. In ba a manta ba, darasinmu na makon da ya shuɗe mun cike da ƙarshen Suratul Inshiqaq. Da haka yau za mu tashi farkon Suratul Buruj. Suratul Buruj ita ce sura ta 85 idan mai lissafi ya ɗauko na jerin gwano na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Malai ce Suratul Buruj makkiyatun. Suratul Buruj an saukar da ita annabi yana Makka kafin ya hijira ya koma Madina. Hiya 22 aya, ayoyinta 22 ne. Waradat hadhihi sura lituthbita almu'minina. Wannan sura ta zo ne don ta tabbatar da digadigan muminai alama hum alaihi min al-imani, bisa ga abin da suke kai na imani, ma'ana ta daɗa ba su ƙarfin gwiwa. Wa tusabbiruhum, kuma ta haƙurƙurtar da su ala aziyatil kuffari, bisa ga cutarwar kafirai. Wa tudhakkirahum, kuma dan ta tunatar da su bima jara, da abin da ya gudana ala man taqaddamahum, ga waɗanda suka gabace su, min at-ta'dhibi, na azabtarwa da aka yi tai musu alal imani, bisa ga imanin da suka yi. Wa tusabbirhum, kuma dai ta haƙurƙurtar da su ala zalika, bisa ga haka, hatta ya anasu bihim, dan su ke ɗebe haso da tarihin magabata. Wa yasbiru, kuma su haƙuri ala ma kanu yalqauna, bisa ga abin da suka kasance suna gamuwa da shi min qaumihim, daga mutanensu. Wa ya'lamu, kuma su sani anna ha'ula'i, cewa waɗannan magabatan, inda Allahi azza wa jalla, a waɗancan kafiran, inda Allahi azza wa jalla, a wajen Allah Maɗaukakin sarki, kafiran su kenan, manzilati ulaika, kamar kafiran zamanin da shi ne, almal'unina, tsinannu, almu'azzabina, waɗanda aka yi musu azaba, misluhum, taro da taro, ahiqa bi ayyu qala fihim ma qad qila fihim, sun cancanta a faɗa musu irin abin da aka faɗa wa wa'ancan. Ma'ana dai ita duniya kullum maimai take yi, tarihi yake maimaita kansa. Duk abin da ya faru ga muminan jiya shi yake faruwa ga muminan yau, kuma shi zai faru ga muminan gobe. Duk abin da kafiran jiya suka yi na ƙoƙarin daƙile da awar gaskiya shine abin da kafiran yau suke, kuma shine abin da kafiran gobe za su yi. Da haka har a tuma gabaki ɗaya a tike ga ranar tashin alkiyama, Allah kuma ya hisabi ya rarrabe gaskiya tsakanin masu ita. Fatan mu Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Bayan bismillah Ubangiji ya ce was-sama'i, Allah ya yi rantsuwa da sama mabociyar burji. Kalmar as-sama shine al-muqsamu bihi, sunan da aka yi rantsuwa. Mun sha faɗa, mun sha nanatawa, Ubangiji yana da iko ya rantse abin da ya ga dama, ya ma kuma rantse da komai wanda muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna, na rantse da abin da kuke gani da ma wanda ba kwa gani. To sai dai malamai suna cewa duk lokacin da Allah ya rantse da wani abu, to akwai wani darasi da yake so mu kula sosai game da shi wannan abin. A nan Allah yana rantsewa da sama. Sama Allah ya shayi mana bayani akan ta na irin bajinta da ya gwada wajen halittarta da kula da ita da riƙe ta da kasantuwarta ɗaya daga cikin manya-manyan halittunsa. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'a wa huwa hasir wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. A wani waje ce inna zayyana as-samaa'a ad-dunya zinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid. A wani waje ce wa laqad ja'alna fi samaa'i burujan wa ja'alna fiha wa tabaraka alladhi ja'ala fi samaa'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Da ka sama Allah madaukakin sarki yayi mata kyakkyawar halitta kuma ya bata tsaro, ya bata kulawa. Da haka idan Allah ya rantsuwa da sama, yana so mu lura da irin abin da Allah madaukakin sarki din ya zuba ne na iko da kudura da buwaya cikin halittar sama, kamar yadda ya faɗa a cikin ayoyin da muka karanta. To da haka Allah yana rantsuwa da sama anan. A wata ayar yace was sama'i wat tariq, was sama'i wat tariq da was sama'i zatil buruj rantsuwa ce da sama. A wani waje yace was sama'i zatil hubuk innakum lafi qawlin mukhtalif. Da haka Allah ya ce yana rantsuwa da sama zatil buruji, ma'abuciyar burji. Mala yace al buruj ɗinnan sune al kawakib 12, wasu taurari ne guda 12, burujan, kowannensu ana kiransa da suna burji. An gane ko? Yace taqaddamat fil furqani, magana ta gabata a cikin suratul furqan, tabarakallazi nazzala al furqana, da yace waja'alna fis sama'i burujan wa laqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Da aka kalmar buruj ya gabata a baya. Waɗansu malamai sun ce buruj ɗin nan taurari yake nufi, wasu taurari ne wanda sun fi dukkanin sauran taurari girma, su guda 12. Wasu malaman suka ce manazilul qamari ne, masaukan wata. Mana wata yana da hanyoyi da yake bi yake tafiya, waɗannan su ake kira da manazil, guda 12. A kowanne wata a shekara akwai hanyar da
wata yake. In wani watan ya kama sai ya canja hanya ya koma ta ɗayan, in wani watan ya kama sai ya canja hanya sai ya koma ta ɗayan.
Wata 12.
Sannan sai ya sake dawowa hanyar farko. Da haka hanyoyin guda 12.
Waɗansu malamai sun faɗi wata maganar ba wannan ba. To amma dai wannan ita ce maganar da ta fi shahara kan cewa buruj ɗin nan ana nufin taurari ko kuma ana nufin hanyoyin da wata ke bi yake tafiya kowane wata, saɓanin hanyar da ya bi yayi tafiya a cikinta a watan da ya gabata. Al-Imam Ibn Kasir ya ce yuqsimu ta'ala bis sama'i, Allah yana yin rantsuwa ne anan da sama, wa burujiha, kuma yana rantsuwa da burjan sama, wa hiya nujumul izam, sune wasu manya-manyan taurari. Yace kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Yace qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Dhahhak wal Hasan wa Qatada wa Suddi, al buruj an nujum. Duk waɗannan sahabbai da tabi'ai suka ce abinda ake nufi da buruj sune an-nujum, taurari. Sai ce wa qala al-Minhal ibn Amr, shi ko Minhalu dan Amr ya ce was sama'i dhatil buruj, abinda ake nufi da sama ma'abociyar burji, yace al-khalqul hasan, burjin ana nufin kyakkyawar halitta. Allah yana rantsuwa da sama mai kyakkyawar halitta, domin Allah ya ce ya mata ado ya ƙawata ta. An gane ko? Wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib. Da haka yace al-khalqul hasan shine al-buruj. Ibn Kasir yace waqtara Ibn Jarir annaha manazilu ash-shamsi wal qamar. Amma Shaykhul Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓi zancen da ke cewa buruj sune manazilu shamsi wal qamar, masaukan rana da wata, mana hanyoyin da rana. Burji 12 ne. Tasiru shamsu fi kulli wahidin minha shaharan, rana tana tafiya a kowane burji tsawon wata guda cikin watanni 12 na shekara. Wa yasiru al-qamaru fi kulli wahidin minha yawmaini wa thalathan, Amma shi kwa wata yakan yi tafiya ne a kwana bibbiyu ko zuwa uku uku a cikin kowace hanya, kowane burji. Sai ce fa zalika 28 manzila, in ka hada sun zama manzila 28. Sai zama a kwana biyu babu burji a sama, iya kwana 28 shine ake samun burji. To wannan wata magana ce daga cikin maganganu. Yaso da dama dai mukan ji yanzu a yaren zamani a wajen bokaye masu duba da taurari sukan ce a cikin burjin kaza, burjin kaza, burjin kaza. Duk wannan wani zaurance ne na banza, baka da alaka da shi. Baka da alaka da shi. Halittar sama daban, halittar ƙasa daban. Halittar sama ta shafi sama, halittar ƙasa ta shafi ƙasa. Ɗan adam ɗan ƙasa ne, ba sama ba ne. Ba. Ina fata an gane. Ma'ana ba wani abu na ƙasa da dole sai daga sama sannan zai gudana. Kowace Allah ya mata cin gashin kanta ne. Ƙasa tana da cin gashin kanta, sama ma tana da cin gashin kanta. To ballantana kuma ababen da ke ciki, mutane a ce wani burji a sama an duba an ga kaza, tauraron ka ya fito a kaza, manzila kaza. Wannan ƙarya ne, canke-canke ne, dabaru ne na a cuci mutane, kuma hanya ce daga cikin hanyoyin tsafi ake fakewa da su ake yaudaran mutane. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masu duba da ilimin taurari ko suke cewa mutane suna da taurari iri kaza, in tauraro kaza ya faru kaza zai faru, ya ce wannan ƙarya ne. Hatta ruwan sama da ake cewa in tauraro kaza ya fito za a yi ruwa ko tauraro kaza ba za a yi ruwa ba, manzala ya ce ƙarya ne. Wata rana Annabi ya yi sallah a Hudaybiya a Madina, gefen Madina, sallar asuba, kuma daren kwana aka yi ana ruwa. Da aka manzo Allah bayan an idar da sallar asuba ya juyo ya ce da sahabbai, atadaruna ma za qala rabbukum, ko kun san me Ubangijinku ya ce kuwa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da ma'aiki kadai suka sani. Sai ya ce Ubangijinku ya ce asbaha ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Bayina sun ka suka so biyu, wanda suka yi imani da ni da wanda suka kafirce mun. Sai manzo Allah ya ce amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa zaka mu'minun bi kafirun bil kawkabi. Duk wanda ya ce ruwan sama rahamar Allah ce da falalarsa ta kawo, to wannan yayi imani da Allah, ya kafirce wa taurari. Amma wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, duk wanda ya ce tauraro kaza da kaza suka haɗa aka ba da ruwa, fa zaka kafirun bi mu'minun bil kawkab. Wannan kam ya kafirce wa Allah, yayi imani da taurari. Da haka Ubangiji subhanahu wataala shi ya tsara rayuwa kuma ya tsara abin da zai gudana a cikinta. Ba wani tauraro da yake juya duniya, ba wani tauraro da in ya haɗu da kaza kaza zai haɗu. A'a, duk wani abu da ka gani kaddara ce ta Allah take gudanar da shi. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdiran inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. To da haka Ubangiji subhanahu wataala dai yayi rantsuwa da sama ma'abociyar taurari, ko dai mu ce taurari guda 12 wanda suka fi kowane tauraro girma a sama, ko mu ce hanyoyin da rana da wata suke kara kaina a sama, ko kuma mu ce sama ma'abociyar kyakkyawar halitta. Ubangiji ya ce wal yawmil maw'ud, kuma na yi rantsuwa da ranan nan al maw'udi, abar alƙawartawa. Malai ya ce yawmul qiyamati ita ce ranar tashin alƙiyama, ai al maw'udu bihi, wacce aka yi wa bayi alƙawari da ita. Zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhud. Sai ya ce wa'adu ahli samai wal ardi, ko wa'ada ahli samai wal ardi, Ubangiji yayi wa mutanen halittar sama da halittar ƙasa an yajtami'u fihi, a haɗu a waje guda ɗaya. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam. An gane ko? Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzilan al mulku yawma idhin al haqqu lirrahmani wa kana yawman al kafirina asira.
Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur. Da haka ranar lahira ita ce ranar da Allah ya bayi alkawari cewa akwai ta, sannan kuma za a haɗu, dukkanin halittu za su tattara a cikinta. Wa shahidin, kuma Allah ya rantsuwa da shahid. Shahid, wasu malamai sun ce ita ce ranar Juma'a. Yashhadu ala amilihi, mala ya ce saboda tana yin shaida ga wanda ya aiki a cikin ta, bima amila fihi, da aikin da yayi a ranar lahira. Wa mashhud, kuma Allah ya rantsuwa da rana mashhud, a bar halatta, sai ce yawmu Arafa, ita kuma ita ce ranar Arfa. Kaza fussirati thalathatu fil hadisi, waɗannan kalmomi guda uku da haka aka fassara su a hadisi: yawmil maw'ud, ranar alkiyama, shahid, ranar Juma'a, mashhud, ranar Arfa. Sai ce fal awwalu al maw'ud bihi, ta farkon wacce aka yi alkawari da cewa za ta faru ita ce alkiyama. Wasani, ta biyun kuma, shahidun bil amali fihi, ita ce za ta yi shaida ga wanda ya aiki a cikinta. Wasalisu, ta ukun kuma, tashhaduhu an-nas wal mahaifiyarsa ba, daidai da faɗinsa: wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Wasu malamai suka ce shahid shine kowane annabi da zai wa al'ummarsa shaida. Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. To haka nan waɗansu malamai suka ce a'a, shahid abin da ake nufi shine mala'ikan da yake kula da kowane ɗan adam, wanda a ranar lahira shi zai taskaka ya kai ka har gaban Allah subhanahu wataala a filin tashin alkiyama, ya hannanta ka akan ga mala'ikun da za su yi maka hisabi, ma'ana za su auna aikinka. Shine Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowace rai za ta zo ranar tashin alkiyama da mala'ika guda biyu, ɗaya yana ta soke ta, ɗaya kuma shi zai ba da shaida akan abin da ta aikata bisa ga abin da ta rayu da shi na littafinta da aka rubuta na aiki. Al-Imam Ibn Kasir ya ce rawa Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda. Qala Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wal yawmil maw'udi yawmul qiyamati. Yawmul maw'udi ita ce ranar tashin alkiyama. Wa shahidin, shahid kuma da ake nufi yawmul juma'ati, ita ce ranar juma'a. Wa ma tala'at shamsun wala gharabat ala yawmin afdala min yawmil juma'a, kuma rana bata taba hudowa ba ko ta faɗi a wani wuni mai falala sama da wunin ranar juma'a. Wa fihi sa'a, a cikin sa akwai wata awa ko wani lokaci, la yuwafiquha abdun muslimun, ba wani ba musulmi da yake dacewa da wannan lokaci, yas'alullaha fiha khairan, yana roƙon Allah wani alkhairi, illa a'tahu iyahu, face sai Allah ya bashi. Wala yasta'izu fiha min sharrin, ko yana neman tsari a wannan lokaci daga wani sharri, illa a'adahu, face sai Allah ya tsare shi. Wa mashhud, ita kuma mashhud yawmu Arafa, ita ce ranar Arfa. An gane ko? Ibn Kasir ya ce wa hakaza rawa hadha alhaditha Ibn Khuzaima, haka al-Imam Ibn Khuzaima ya rawaito wannan hadisi. Wa qad ruwiya mawqufan, amma an rawaito shi yana mai tikewa ala Abi Huraira, akan Abu Huraira, ma'ana ba magana annabi bace, magana Abu Huraira ce. Wasu daga cikin marwaita sun kuskure sun ce annabi ne ya ce, amma asali maganar Abu Huraira ce. Ibn Kasir ya ce wa huwa ashbahu, kuma a ce maganar Abu Huraira ce shi yafi daidai, domin inda a ce maganar annabi ce ya ce yawmul mau'udi ita ce alkiyama, shahid juma'a, mashhud Arfa, to ba wani malamin tafsiri kuma da zai sake magana, saboda magana ta kare kuma. Idza qala ar-rasulu fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasul, qada ar-rasulu qawla kulli khatib. Ana yin manzo Allah ya faɗa magana kuma ta kare. Zaru kullu qawlin inda qawli Muhammadin.
Amma samun wasu daga cikin sahabbai suna tattaunawa, wasu su ce kaza ce, wasu su ce kaza ne, kowa ya ijtihadi, to ya nuna manzo Allah bai yanke musu magana ɗaya akan abin ba. Saboda larabcin ka kaɗai kana iya fahimtar me ake nufi. Inna sa'ata miqatuhum ajma'in. Lallai ranar tashin alƙiyama ita ce miqatuhum, lokacin su na haɗuwa, ajma'ina, baki ɗaya. Kaga wannan shine ranar da aka yi wa kowa alƙawarin cewa za a haɗu. Qul innal awwalina wal akhirina majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Da haka Allah subhanahu wataala ya sanya wa mutane wata rana ta alƙawari. Wannan ko annabi bai ce komai ba, lafazin maw'ud ala wazni maf'ul min alwa'd, wanda daga wa'adu ne, kowane balarabe zai iya fahimta. To da haka shi yasa malamai ba su gushe ba suna ƙarar juna sani dangane da fassararta. To haka nan shahid, shahid ala wazni fa'il, abu ne wanda yake daga shahada, abu ne wanda yake da larabcinka kana iya canka ka fahimci me ake nufi. Shahid mai shaida. Shin mala'ika ba zai shaida ba? Zai shaida. Annabi ba zai shaida ba? Zai shaida. Annabi Isa ba zai shaida ba? Zai shaida. Haka shi yasa abin ya zama ƙofa buɗe, wannan ya ce ni ina ganin shahid kaza ake nufi, sai ya karanto ayoyin da yake ganin sun dace da abin da ya fassara da shi dan su goya masa baya. Wancan ma ya ce ni ma kaza nake nufi, kuma shi ma ya kawo ayoyi. To ana barin irin waɗannan abubuwan baki buɗe dan malamai su wasa ƙwaƙwalwa. Manzo Allah yakan ƙyale sahabbai a ire-iren waɗannan abubuwa ba tare da ya faɗi kai tsaye ga abin da ake nufi ba, domin me? Domin a wasa ƙwaƙwalwa ta fuskar ilimi, kuma dan kowanne ka faɗa ɗin daidai ne. Da wanda ya ce shahid annabi Isa, da wanda ya ce shahid ana nufin manzo Allah, da wanda ya ce kowane annabi shahid ne, duk sun faɗi daidai. An gane ko? Da wanda ya ce ranar Juma'a shahid ce, za ta yi shaida ga duk mai yin aiki, wanda ya aikin alheri a cikinta. Yayi ba Juma'a ba, kowace rana ma sai ta maka shaida, hannuwanka ma za su yi maka shaida. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. To da haka dai babu wani hadisi kai tsaye da ya tabbata daga annabi kan cewa me ake nufi da yawmil maw'ud, shahidin wa mashhud. Maganganu ne na sahabbai wanda dukkaninsu suna da madogara wajen faɗar haka na ayoyin Alqur'ani da kuma wasu hadisan na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Kasir ya ce wa an Abi Hurairah wa Ibn Abbas wal Hasan ibn Ali wal Hasan al-Basri wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Mujahid wa Ikrima wa Dhahhak al-mashhud yawm al-qiyamah. Amma daga waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun ce mashhud ita ce ranar tashin alkiyama, ba ranar Arfa ba. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi ya ce al-aktharuna ala anna shahida yawm al-jumu'a. Mafi yawan malaman tafsiri tun daga kan sahabbai da tabi'ai sun tafi kan cewa shahid ita ce ranar Juma'a, wal mashhudu ita kuma yawmu Arafa, ita ce ranar Arfa. Wannan shine ra'ayin mafi yawan mutane tun daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya rantse da shahid da mashhud. Malai ce fil hadisi fal awwalu maw'udu bihi wa thani shahid, har zuwa ƙarshe. To a nan an gama rantsuwa, saura abin da ake rantsuwan da a tabbata. Muka shafa tabbatarwa za ka yi, korewa za ka yi, wannan shine jawabul qasmi. To da haka a nan menene jawabul qasmi? Malai ce wa jawabul qasmi mahdhufun sadaruhu. Shi jawabul qasmi din an shafa farkon sa, amma sai aka bar wani ɓangare nasa. Taqdiruhu, yadda zaka kaddara shi, laqad shine farkon rantsuwar a jawabul qasmi din kai. Bayanin da ya biyo bayan rantsuwar farkon sa akwai harfu laqad, lamu ta'kidi, qad harfu tahqiqi. To da haka suka ce an shafe, sai aka ce qutila ashabul ukhdud. Lallai tabbas an tsine wa ma'abuta rami. An gane ko? Kalmar qutila ma'anarta shine lu'ina, An gane ko? Qutilal kharrasun daidai yake da lu'ina, kamar yadda qutila ashabul ukhdud daidai yake da lu'ina, kamar qatalahumullahu bi ma'ana la'anahumullahu. An gane ko? Da haka Allah ya ce qutila, an tsinewa. Wasu malaman suka ce qutila din labari ne. To amma ko labari ne, labarin Allah gaskiya ne. Wasu kuma suka ce a'a, khabarun urida bihi addu'a, labari ne amma abin nufi ka roƙa musu tsinuwar Allah waɗannan mutanen. In kana so ka ji dalili, zaka ji dalilin a nan gaba. To shine malai ya ce qutila bi ma'ana lu'ina ashabul ukhdudi, ma'abuta ukhdud. Ukhdud din ashaqqu fil ardi, shine rami da aka yi a cikin ƙasa. Malai ya ce mufradun, kalma ce mufrada, wa jam'uhu, jam'in ta shine akha. In aka ce ukhdud rami, akhadidu ramuka. Yace wal ta ce bi ma'anar ukhdud yake da ukhdud, ko ka ce khaddu ko ka ce ukhdudu, duk ana nufin rami a cikin ƙasa guda ɗaya. In kana son jam'i sai ka ce ukhdud, akhadid, akhadid ko khudud. In ka kawo khaddu a matsayin mufradi, to jam'in sa zai zama khudud. An gane ko? Kamar khattu khutut. An gane ko? Kamar saddu sudud. Ina fata an gane. To amma idan ka kawo ukhdud a matsayin mufradi, to jam'in sa sai ya zama akhadid. Ukhdud ala wazni uf'ul, sai zama jam'in sa akhadid ala wazni fa'il. Kowanne daga ciki ka faɗa daidai ne. Khaddu ma'anar sarami, ukhdudu ma'anar sarami. Khaddu jam'in sa khudud, ukhdud jam'in sa akhadid. To da haka Allah ya ce an tsinewa ko ku tsinewa ma'abuta rami a cikin ƙasa. To shine mala ya ce abin da ake nufi da wannan ramin Allah zai fassara shi da kansa, sai ya ce annari zatil waqud.
قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Annari shine fassarar ashabil ukhdudi, kamar Allah ya ce ku tsine wa ma'abuta rami. Sai muka ce ya Ubangiji, waɗanne ne ma'abuta rami ko menene ramin? Sai ce annari, wata wuta ce, zatil waqudi, mai ma'abociyar ci. To shine kalmar annari zatil waqud fassara ce ta ukhdud, badalu ihtimalin minhu. Kalmar zatil waqudi, ma'abociyar ci, ai ma tuqadu bihi, ma'abociyar abin da ake kunna ta da shi, domin kalmar waqud ana nufin makamashi. Duk wani abin da zaka sa wa wuta ta ci a larabci sunansa waqud, shine da Hausa ake cewa makamashi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce waqudu hannasu wal hijara, makamashin wutar jahannama mutane ne da duwatsu, ma'ana abin da ake sa mata in ana so ta ci. To daka lafazin waqud ana nufin makamashi, abin da zaka sa wuta ta ci. To shine Allah madaukakin sarki ce wuta ce ma'abociyar makamashi, ma'ana tana da abin da aka tanadar mata wanda da zarar za ta mutu in an sa mata sai ta ci gaba da ci. Ko da yaushe ba sa barin ta ta mutu, suna kula da ita, suna daɗa iza ta, suna daɗa rura ta. Ubangiji ya ce idhum alaiha qu'ud, kuma suna nan zaune a gabanta, ay haulaha, a kewaye da ita, janibal ukhdudi, a gefen ramin, alal karasi, akan kujeru, qu'udun, suna zaune, ba sa barinta, suna kula da ita, suna daɗa rura ta tana ci. Sai Allah ya ce wa Wanda suka yi imani da Allah, ai ta'azibuhum bil ilqa'i fin nari, ta yadda suke azabtar da su ta hanyar jefa su cikin wutar, in lam yarji'u an imanihim, in basu dawo sun bar imanin su ba. Shuhudun, kalmar shuhud din hudurun, mahalarta. Malai ce wa zalika anna rajulan musliman, abin da ya faru shine wani mutum ne musulmi, mimman yaqra'ul injila, waɗanda suke karanta Linjila, ma'ana cikin almajiran Annabi Isa wanda suka yi imani da addininsa. Ajjara nafsahu fi amalin, ya ba da kansa kwadago wajen yin wani aiki. Wa ja'ala yaqra'ul injila, kuma ya ci gaba da karatun Injila. Fara'at bintal musta'jirin Nura yadi'u min qira'atil injili. Ya je yin aiki a wajen wani mutum, to yana cikin aikin kuma sai yake takarar ko tilawar Injila. To yarinyar da ake aikin a gidansu, ‘yar wanda ya sa aikin, an gane ko? Sai ta ga shi wanda yake aikin wani haske yana fitowa daga jikinsa sakamakon karatun littafin Linjila da yake yi. Fa zakar zalika li abiha, ita yarinya sai ta gaya wa babanta, wanda ka kawo din ne yake mana aiki, la'alla ko faskare ko wanki ko sharar gida, wani haske fa yana fita daga jikinsa ko daga bakinsa. Fasalahu, sai shi mai gidan ya zo ya tambayi shi wannan dan kwadago mai karatun Linjila. Falam yukhbirhu, amma bai ce masa ga dalilin da yasa yana ci gaba da har ƙarshe sai ya gaya masa cewa ni a lokacin kwantar masu addinin tauhidi ake yi. Wal Islam, ya bashi labarin addinin musulunci wanda shine addinin dukkan annabawa, addinin miƙa wuya ga Allah da tauhidi. Fataba'ahu ala dinihi, wannan mai gida sai yayi imani da wannan dan kwadago, shi ma sai ya musulunta. Huwa 87 insanan, adadin su gaba ɗaya sun kai mutum 78 a 87. Ma baina rajulin wa mar'a, tsakanin namiji da mace, musulmi a wannan lokacin wanda suke kan addinin tauhidi, har da shi wannan sabon shigan, shi wannan mai gida, adadin su 87 ne. Wa hadha ba'da ma rufi'a Isa, wannan kissar ta faru ne bayan an ɗauki Annabi Isa ila sama'i, zuwa sama. Wa qabla mab'athin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne bi 70 sana, da shekara 70. Kuma abin ya faru ne bi Najrana, a wani gari da ake kira Najran. An gane ko? Wanda a tarihin Annabi Isa akwai batun Najran, saboda mutanen Najran sun yi imani da addinin Annabi Isa, wanda har wasu su sun zo sun musulunta a zamanin manzo Allah, su ake kira Nasara Najran, wanda suratu Ali Imrana ta yi magana a kansu. To da haka wannan abu ya faru ne a Najrana. Fa sami'a bi dhalika rajulun ismuhu Yusuf. Mala ya ce to bayan abin da ya faru, wannan mai gida ya musulunta a hannun wannan dan kwadago nasa, kuma yanzu adadin su ya zama 87. Sai wani mutum mai suna Yusuf ya samu labari, Ibnu Zinawas, dan Zinawas. Fa khadhalahum fil ardi, ko fa khadda lahum fil ardi, to sai je ya haƙa musu rami a cikin ƙasa, wa auqada lahum fiha, ya kunna wuta a ciki. Fa aradahum alal kufri, yasa aka tattaro su waɗannan mutane, ya rinka tallata musu ridda da kafirci da barin addinin tauhidi. Faman aba, duk wanda yaki ay yakfura, ya kafirce, qazafahu fin nar, sai jefa shi a wutar. Wa man raja an dini Isa, wanda kuma yayi ridda ya bar addinin Annabi Isa, lam yaqdhifhu, baya jefa shi. Wa ruwiya, an rawaito injimalan, anna Allah anjal mu'minina almulqaina fin nari, Ubangiji ya tseratar da muminan da aka jefa a wutan a wannan lokaci ta hanyar bi qabdi arwahihim, cire musu rai. Duk mutumin da aka zo za a jefa a wutar, to kan a jefa shi sai Allah ya cire masa rai, gangar jikin kawai suke turawa. To wannan shine gatan da Allah ya musu, ya sauƙaƙa musu wannan azaba da ake musu, ya zama ba a yi musu azabar da rai. To shi fa gangar jiki, da abin da kai masa in babu rai aikin banza ne. Man yahun yasunul ahwanu alaihi ma li jurhin limayyitin ilamu. Shi jiki sai inda rai ne ake wa mai shi rauni ya ji zafi, amma da ka cire rai Duk dukan da za ka yi wa gawa, ita ba ji take ba, ihun ka banza. To dan haka sai Allah ya musu gata, da zarar za a jefa su da a wutar sai ya cire musu rai qabla wuqu'ihim fiha, kafin su fada ciki. Wa kharajatin naru ila al-kafirina fa ahraqatuhum. A ƙarshe ita wutar sai da ta ci balbal, ta zama gobara a garin, ta ƙone kafiran garin duka. Bayan sun kashe mu'minai su wannan. Hudud annari zatil waqud har zuwa ƙarshe. Da baiwar Allah ce da ganin damarsa ya sako su cikin mulkin, kuma da ganin damarsa ne zai fitar da su daga mulkin wata rana. Yadda boka bai shigo da kai mulki ba, kuma ba zai iya fitar da kai ba. In ka fahimta, Allah da ya baka mulki shi yake iya ƙwace mulki daga hannunka. Inda boka yana ba da mulki, wallahi ba zai baka ba, kansa zai ba. Am lahum nasibun min al-mulki fa idhan la yutuna an-nasa naqira. Ubangiji ya ce da mulki a hannun mutane su yake, ba wanda zai ba wani daidai nasilin gashi. Duk riƙe kayanka za ka yi, saboda ɗan adam da son kansa yake.
To da haka wannan sarki yana da matsafi boka. Falamma kabira sahiru, lokacin da shi matsafin sarkin, bokan sarkin ya tsufa, ya zama tsoho tukub, yanzu baya iya tsafin, baya iya buga ƙasar. Shi kuma sarkin a lokacin saurayi ne, bai tsufa ba, yanzu ma aka fara. Amma shi kuma matsafin nasa ya tsufa, kila ma daga wajen ubansa ya gada, domin wasu matsafan ma daga wajen iyayensu suke gada. To kala lil maliki, sai shi bokan ya ce da sarkin, inni qad kabura sinni, ranka ya daɗe, ni fa na girma, shekaru sun cin mun, wa hadara ajali, ina jin na kusa mutuwa. Fadfa ilayya gulaman li uallimahu sihra, ka kawo mun wani yaro saurayi mai hazaka in koya masa tsafin nan, in na mutu ya ci gaba da yi maka. Fadafa ilaihi gulaman, sai ko wannan sarki ya ba wa wannan boka wani yaro matashi. Fakana yu'allimuhu sihra, to shikenan shi wannan boka ya ci gaba da koya wannan yaro tsafi. Wa kana baina sahiri wa bainal maliki rahibun, to kuma tsakanin gidan sarki da zuwa gidan boka akwai wani malami na Allah akan hanya. Kullun yaron shi daga gidan sarki yake tawowa ya tafi gidan boka. To kan ya je gidan boka sai ya tarar da wani malami na Allah a tsakiyar hanya yana wa'azi. To yaro kullun sai ya dan tsaya ya dan ji wani abu na wa'azi, sannan sai ya wuce wajen boka. Fa'atal gulamu ala rahibi, da haka wata rana yaro ya zo wucewa kamar yadda ya saba zai tafi wajen boka, sai ya tsaya wajen wannan malami. Fasami amin kalamihi, a ranar malam yayi wa'azi mai ratsa zuciya kuma akan tauhidi, akan gujewa shirka da sihiri. Fa ajabahu, sai wannan wa'azi ya kama zuciyar yaro, ya masa tasiri. Nahawuhu wa kalamuhu, irin abin da malamin yake faɗa da maganganunsa da confidence da yake da su, duk sai suka yi tasiri a zuciyar yaro. Wa kana idza ata sahira darabahu, kuma kullum yaro idan ya ɓata lokaci ya tsaya sauraron wa'azi, idan ya je wajen boka sai boka ya dake shi, saboda yana ganin yayi latti, amma baya gaya masa ina yake tsayawa. Wa qala, sai wata ran dai bokan ya ce da yaro, ma haba saka, menene yake tsayar da kai ne yasa kake makara? Wa idza ata ahlahu, to haka nan in ya taso daga wajen boka zai koma gida, nan ma baya tafiya akan lokaci, sai ya tsaya a wajen malami ya sake jin wa'azi. To nan ma in ya je gida sai ya makara, nan ma kuma a gida darabuhu, sai su dake shi. Wa qalu, su ce da shi, ma haba saka, me ya tsayar da kai a hanya bayan an san lokaci kaza ne zai iya baro ka daga wajen boka ya kawo ka gida, kuma an san ƙarfe kaza boka yake sallama ka? Fa shakka zalika ila rahib, yaro da wata rana sai ya malami ya ce, kullum zan wuce ta wajen ka sai na tsaya na ji wa'azi, in na je inda zan je kuma sai an dake ni saboda ina makara, in na dawo zan koma gida sai na tsaya na ji wa'azi, in na je gidan kuma sai an dake ni saboda na ma na makara. An gane ko? Faqala, sai shi malamin ya bashi dabara, sai ce, idza arada sahiru ay yadribaka, idan boka zai dake ka dan ka makara, fa kul, ka ce da shi, habasani ahli, a gida ne aka sani aiki. Da haka kaga ba duka ba wasa ya tsaya ba kenan. Wa iza arada ahluka ay yadribuka, idan kuma a gida ne za a dake ka bayan za ka taso zaka koma, fa kul, ka ce, habasani sahiru, a makaranta ne aka bani aiki, assignment. Kala, ya ce, fa bainama huwa zata yaumin, ana tsaka da haka watan wata rana, iz ata ala dabbatin fadhi'atin, yaro yana tafiya kawai sai ya tarar da wata katuwar dabba, wata halitta ta tare hanya mai ban tsoro, azima, katotuwa, kada habasatin nasa, ta tare wa mutane hanya, fala yastati'una ay yajuzu, mutane ba za su iya wucewa ba. Faqala, sai yaro ya ce, al yawma, a yau, a'lamu amrur rahibi ahabbu ila Allah am amrus sahiri. A yau zan tantance shin boka ne mai gaskiya ko kwa malami ne mai gaskiya. Kala, sai yaro ya ce, ko mai ruwaya ya ce, fa akhadha hajaran, sai yaron ya ɗauki wani dutse. Ita dabbar an kasa kauda ita daga hanya, kowa tsoronta yake, ana jiran kawai sai ta wuce. Kun san irin mutanen da, rayuwa ta daji ta ƙauye, yanzu nan wata dabbar dawa sai ta fito ta kwanta a hanya, kila ta gaji daga daji, ta ci yunwa kwana biyu ba abinci, ko ta rasa abin sha. Dabbar da ba wanda ya santa a gari. To irin wannan in ya faru ba wanda yake iyawa, dole a hakura sai ta gaji ta wuce. Wanda ya zauna a ƙauye ya san irin wannan yana faruwa. Wani lokaci maciji sai ya fito ya tare hanya.
In an zo dole a jira shi sai ya gama abin da yake a hanya ya wuce, sannan mutane su gaba da tafiya. To irin haka ne ya faru. To da haka yaron nan ya ce, to a yau zan gane waye mai gaskiya, shin boka ne ko kuma malam ne? To kaga ma'ana tun a da akwai bambanci tsakanin malam da boka. Amma yanzu saboda ruɗewar kwakwalen wasu daga cikin mu ba sa bambance malam da me da boka, boka malam, malam malam. To da haka yaro sai ya ɗauki dutse, faƙala sai ce, Allahumma in kana amrun rahibi ahabba ilaika wa arda, ya Allah, in al'amarin malamin nan shi ka fi so kuma shi ka yadda da shi, ma'ana shi ne kan daidai, min amri sahiri, sama da boka, faqatul hadhihi dabba, Allah ka kashe wannan dabba da ɗan dutse ƙanƙani wanda ba zai iya komai ba. An gane ko? Hatta ya juzan nasu, dan mutane su samu hanyar wucewa. Waramaha, sai ko yaro ya jefi wannan dabba da wannan ɗan ƙanƙanin dutse. Faqatalaha, kawai sai dabba ta faɗi rigija a ƙasa ta mutu. Ma'ana kaga Allah ya karɓi wannan bakance da yaro ya yi. Sannan Allah ya nuna yanzu waye akan gaskiya, malam ne akan gaskiya ko boka ne akan gaskiya, Allah ya nuna. Wa maban nasu, mutane suka ce wa da wucewarsu. Fa akhbara ar-rahiba bidhalika, yaro da ya zo makaranta ko sai ya gaya wa malam, ya ce ai yau ka ji ka abin da ya faru, ga kuma abin da nace. Nace Allah, in al'amarin malamin nan shi yafi soyuwa a gare ka kuma shi ka yadda da shi sama da al'amarin boka wanda shi aka fi jin maganarsa, to Allah ka kashe wannan dabba, kuma dabba ta mutu. To kaga inda malamin ba na Allah ba ne, me zai ce? Sai ta kafafa, ai da mun waye gaya maka, mu ne nan, wai mu na wasa ne, gwariya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu na wasa ne. Wannan yana da cikin alamar da ake gane malaman Allah da malaman bogi. Duk mutumin da yake cika maka baki, ai za a gani, ai mu ɗin nan da mu za a ja, cusa ma a sharkace an ja an fusga ma, duk abin da zai faru ƙarya yake, wallahi ba na Allah ba ne ba. Amma jahilai za su suna mun tuba shehi, a yafe mu kaza kaza. To kai ka san sauna ne kira mana shashasha, in ka ga wawa ku ta banza ce ta koro wafi. Mutum ya rinka cika maka baki akan abin da shi ba zai iya kansa ba, sai mun talauta shi, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza, ko ba haka ba? Idan kana talautawa wani fa ubansa a gidan haya ya mutu, kuma yana talautawa, wai yana ba ka tafi kabari ne shi ya ba ka kuma a gidan haya, shi ne gida GRA, wa amma ka tafi neman arziki a wajensa. To in yana ba da arziki ya rayu a lungu, ai ya mutu a lungu cikin kwatami. Wannan inda lafiyayyen hankali fa zaka ga wannan lissafin a fili yake. Shehu yana talautawa ya mutu a lungu cikin kwatami, bai zama a GRA ba, ko ba haka ba? Shehu yana ba da mulki bai zama shugaban ƙasa Afirka ba, ko mai unguwar ƙauyen su ma bai ba, kuma yana ba da mulki. Shehu yana ba da lafiya amma ya mutu da tabaran ganin nesa, ya mutu a asibiti. Dukkan asibiti in kaga mutum ya je larura ce, larura ce. Duk mutumin da ka gan shi asibiti ɗayan biyu ne, ko ya kai kansa ko ya je duba wani. To kowace ko ba mai daɗi ba ce. In so samu ne kar a yi haka. Wato Allah Allah ne. Kaga Fir'auna da ya cika baki, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, dai ya cika baki. Da Allah ya tashi wulaƙanta shi a ruwan ya danna shi ya kashe shi. In kuna da hankali ka yadda yanzu Fir'auna ubangiji ne? Amma Allah ya haka dan ya wulaƙanta shi. Duk wani shehu da yau ake ce masa shine mai kumfa ya kunu, shehu mun tuba, shehu, shehu ka yafe mu, shehu in yi kaza za a rufe duniya, to a gadon asibiti Allah ya kashe shi. Cikin manyan shehunan da ake ji da su a garin nan, ake zuwa kaburburansu ana bauta musu, akwai wanda akwai ɗan gora mota ta kuli kuli da shi. Wannan dan Allah ya nuna maka ba Allah ba ne, mahaukaci ne kai kake ce masa Allah. Inda Allah ne, da ya san abin da zai faru da shi in ya fita wannan tafiyar, da kuma zai fita ba. Kuma da in abin ya taso zai iya kau da shi, bai isa ma ya taso masa ba.
Shi yasa Allah ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha. In alloli ne akwai abin da ba zai same su ba, dan abu kaza baya samun Allah, Allah ya fi ƙarfin kaza ya same shi. Allah ya hau mota? Haba. Allah ya rashin lafiya? A ba zai yi ba. Mustahil fi haqqillah. Ta'ala Allah amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Kuma yau ka tafi neman lafiya a wajen wanda ya mutu a asibiti? Ina hankalinka yake? Ka tafi neman tsari a wanda ya mutu a haɗari? Ina hankalinka yake? Farkon wanda zai fara tsinanawa in yana tsinanawa ya tsinanawa kansa, kansa. To da dai wannan malamin da yake malamin Allah ne, bari ku ji abin da ya ce da yaron, da yaron ya zo ya gaya masa. Faƙala sai ce, ai bunayya, to fa yaro, ya kai ɗan ɗana, anta afdalu minni, yau Allah ya nuna kafi ni falala. Gaya mun wani shehi da yau ya ce muridinsa ya fi shi falala. Kai a muridi aka haife ka, a muridi za ka mutu. Shi shehu a shehu aka haife shi, ‘'ya'yansa a shehunne ya haife su. Dan tun kai su yi ilimi ake fara musu bauta, su ‘'ya'yan shehunnai ne, kujerun daman permanent seat ne, suna jiran su. Amma kai tun da ka zo a muridi, a muridi za ka mutu. Muridi dan muridi, jikan muridi, kakan muridi. Shi ko shehu dan shehu, jikan shehu, kakan shehu. Shi yasa a tsari irin wannan ba cancanta ake duba ba, gado ne. Shi kuma addini ba gado ba ne, cancanta ce. To shi yasa sai ka ga shehu ya tafi, shi yayi karatu, amma ƴaƴansa ƴaƴan shehunnai ne, su ba su yi karatu ba. Amma ko ana ha maza ha mata, tunda ƴaƴan shehu ne su ne shehunnai, to sai su zo su yi ta ɗirkaniya mota a randa. Allah ya kiyaye. Da haka dai wannan bawan Allah, malami na ƙwarai na Allah, sai ya ce da wannan muridi nasa, ai bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, anta afdalu minni, yau kai kafi ni falala, wa innaka satubtala, amma fa ka sani za a jarabce ka. Saboda shi Allah in ya ƙaunarsa ta biyo ta kanka to jarabawa ce. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. Wato yana da kyau duk ɗalibin ilimi wanda yake iya karanta larabci ya samu littafin Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir, ya karanta fitnatu khalqil Qur'an, jarabawar da Allah ya wa Imam Ahmad dan Hanbali akan fitinar khalqul Qur'an. Ibn Kathir ya fara ba da labari, ya ce Imam Shafi'i shi yayi wa Imam Ahmad mafarkin jarabawa za ta same shi. Abinda Imam Shafi'i ya gani cikin bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi ya ce ka je ka gaya wa Ahmadu dan Hanbali za a jarabce shi. Dukkanin ɗawainiyar jarrabawar al'umma ta Allah zai ɗora masa ta wannan zamanin. Idan ya zame to al'umma ta za ta halaka. Amma ya daure, in ya daure Allah zai ɗaga tutarsa har tashin alkiyama. Wannan shine mafarkin da Imam Shafi'i yayi. Imam Shafi'i yana tashi daga bacci ya rubuta wasiƙa ya ba wani almajirinsa ya ce maza ka kai wa Ahmad, ba garinsu ɗaya ba. Almajirin yake ba da labari ya ce na shigo garin su Imam Ahmad cikin dare, sai na jira asuba ta yi ya fito in bashi wasiƙa. Da kai sallar asuba Imam Ahmad ya fito daga masallaci, sai wannan almajirin Imam Shafi ya tare shi, sai ya ce Shafi'i ne ya turo ni da wasiƙa gata. Ahmad ya karɓa ya karanta, yana gamawa sai ya fashe da kuka.
Allahu Akbar.
Tun daga nan Imam Ahmad ya ta gamuwa da bala'i. Aka yi wani sarki wanda ba a taɓa yin duk iyayensa da kakanninsa ba su fanɗare wa sarkin daidai ba sai shi. Shi ne Mu'tasim Billah. Duk iyayensa da kakanninsa a kan aƙida da sunna suke, amma shi murji'awa masu aƙidar cewa Qur'ani halittar Allah ne ba magana Allah ba ce suka zo suka batar da shi, kuma suka zuga shi an Imam Ahmad. Wato aka a lokacin mutum uku duka suka mutu a kurkuku, shi kaɗai Allah ya tsiratar.
Idan mutum ya karanta wannan zai gane al'amarin Allah cikin jarraba bayansa na ƙwarai ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma idan Allah Maɗaukakin sarki yana son bawa da alkhairi, to yakan jarraba shi. Kuma idan ya maka jarrabawa, sai ya baka ikon cin jarrabawa. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa da za ka yi mana. To da haka wannan sarki ya ce, innaka satubtala, za a jarabce ka ya kai yaro. Fa in ibtulita, in an jarabce ka, fala tadulla alayya, kar ka nuna ni. Duk yadda za a yi karkace ni na koya maka abin da ka koya na tauhidi da kadaita Allah. Fa kana al-gulamu yubri'u al-akmaha wal abrasa wa sa'ir al-adwa'i. Tun daga wannan lokaci Allah yake gudanar da karama a hannun wannan yaro. Duk mutumin da bai da ido, ko da haka aka haife shi, in yaron nan ya masa addu'a sai idonsa ya buɗe. Wal abrasa, duk wanda yake da kuturta, ko da yan yatsunsa sun fita, in yaro ya masa addu'a sai ya warke, yan yatsu sun fito. Wasa'ir al adwa'i, da sauran cututtuka. Wa yashfihim, Allah yana warkar da su da addu'arsa. Wa kana lil maliki jalisun. To shi wannan sarki yana da wani mugun bafade, kamar da a kisar Imam Ahmad ma zaka ji yadda miyagun fadawa suka rinka ziga sarakuna a kansa, har daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya kawo masa mafita. To da haka akwai wani mugun bafadan sarki wanda shi yake ziga sarkin akan abubuwa marasa kyau. Fa amiya, shi ma sai ya makance. Fa sami'a bihi, sai ya samu labarin wannan yaro yana addu'a ana warkewa. Fa atahu, sai ya zo wajen yaron, bi hadaya kathira, da kyaututtuka masu yawa. Fa qala, sai ya ce, ishfini wa laka ma hahuna ajma'u. Idan ka warkar da ni, duk wannan dukiyar da kayan alatin da na zo da shi naka ne, ka ɗebe. Fa qala, sai yaro ya ce da wannan bafadan sarki, ma ana ashfi ahadan, ni ba ni nake warkar da kowa ba, inna ma yashfi Allahu azza wa jal, Allah ne yake warkarwa. To kaga wannan ma yana tabbatar maka da cewa akan aqidar tauhidi suke. Fa in amanta bihi, in kai imani da Allah cewa shine mai warkarwa, da autullaha fa shafaka, sai in roƙa maka Allah ya warkar da kai. Fa amana, sai wannan bafadi yayi imani. Fa da Allah, sai yaro ya roƙi Allah, fa shafahu, sai Allah ya warkar da bafadi, idan sai ya buɗe. Thumma atal malika, sai bafadi ya dawo wajen sarkin sa, fa jalasa minhu, ya zauna, nahwa ma kana yajlisu, a inda yake zama. Fa qala lahu al maliku, sai sarki ya ce da shi, ya fulan, ya kaiwa ne, man radda alayka basaraka, wa ya dawo maka da ganinka? Fa qala, sai ya ce, rabbi, Ubangiji na. Fa qala, sai sarki ya ce da shi, ana, kana nufin ni? Saboda shi a ganinsa shi ma Ubangiji. Kala, sai wannan bafadi ya ce, la, a'a, ba kai ba, rabbi wa rabbuka Allahu, Ubangiji na Ubangijinka na gaskiya shine Allah. Kala, sai sarki ya ce, walaka rabbun ghairi, yanzu kana jin kana da wani Ubangiji ba ni ba? Kala, sai ya ce, na'am, ƙwarai kuwa, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na Ubangijinka shine Allah gaske. Falam yazal yu'adhibuhu, wannan azzalimin sarki bai gushe ba yana azabtar da wannan bafade nasa, hatta dalla alal gulami, sai da bafadan ya nuna wannan yaron. Fa ba'atha ilaihi, sai sarki ya tura wajen yaro aka kamo shi. Fa qala, sai ce, ai bunayya, kai yaro ƙarami, balaga min sihirika an tubri al akmaha wal abrasa, yanzu tsafin naka har ya kai kana warkar da makaho da kuturu, wa hadhihi al adwa, da irin waɗannan cututtuka. Qala, sai yaro ya ce, ma ashfi ahadan, ni fa bana warkar da kowa, inna ma yashfi Allahu azza wa jalla, Allah ne yake warkarwa. Qala, sai ce, ana, kana nufin ni? Kala, sai yaro ya ce, la, ba kai ba. Kala, awalaka rabbun ghairi, ya ce to kana da wani ubangijin ne bayan ni? Kala, sai yaro ya ce, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na Ubangijinka na gaske shine Allah. Fa akhadahu aidan, shi ma yasa aka kama shi, bil azabi, aka ci gaba da azabtar da shi. Falam yazal bihi, bai ƙyale yaro ba, hatta dalla ala rahibi, har sai da yaro da ya ji azaba sai da ya nuna wannan malami na gaskiya wanda ya dosani shiriya daga gare shi. Fa utiya bir rahibi, sai aka zo da wannan malami. Fa qala, sai ya ce da shi, irji an dinika, ma'ana sarki ya tallata wa malami cewa ya ridda, ko dai ka ridda ka bar addininka. Fa ba, shi ko malami ya ce ba zai ba. Wanda wannan yana daga cikin mafi musibar jarrabawa, kana kan gaskiya a ce da kai sai ka sauka daga kanta. Da yawan magabata akan wannan aka kashe su. Imamu Ahmad akan ya canja fatawa ya ce ya yadda aka kashe shi. Aka kashe mutum uku a gabansa, ya ce wallahi sai dai ya bi su. Kwana-kwanan nan shekara 50 60 baya aka yi faru ga Sayyid Qutb a ƙasar Misra. Littafi ɗaya ya rubuta a kansa, Aka ce ya janye, ya ce ba zai janye ba. Ita gaskiya ɗaya ce. Da haka Imamu Ahmad lokacin da yake cikin jarabawa, akwai wani malami da ya zo ya same shi yana ɗaure. A wani ƙaunin an ce malami ne, a wani ƙaunin an ce ba malami ba ne, amma wani mutumin kirki. Sai ce da shi, ya kai Ahmad, kar ka canja abin da ke kai. Imamu Ahmad gwiwa ta daɗa sanya masa dakiya a cikin zuciyarsa. To da haka wannan malami shi ma aka tallata masa ya bar addinin sa a ƙyale shi, sai ya ki. Fa wada al-minshara fi ra'sihi. Wannan zalimin sarki yasa aka kawo zarko ne yanka katako aka sa a tsakiyar kan wannan malami, hatta waqa shiqqahu, sai da aka tsaga shi biyu, gefen sa ya faɗi nan, ɗaya gefen ya faɗi can. Wa qala lil a'ma, sai ya juyo kan makafan da yaron yawa addu'a ya warke, wanda shi ma yanzu yana addinin yaron. Sai ya ce da shi, irji an dinika, kai ma ka bar wannan addinin na yaro. Fa aba, ya ce shi ma ba zai bari ba. Fa wada al minshara fi mifraqi ra'sihi, shi ma aka dora zarto a kansa, hatta waqa shiqqahu, har sai da aka tsaga shi gida biyu. Fa ba'asa bihi wa qala lil gulam, sannan sai aka juyo kan yaro, shi ma aka ce da shi, irji an dinika, kai ma ka bar addinin naka. Fa aba, yaki. To shi yaro fa ba'atha bihi ma'a nafarin ila jabali kaza wa kaza, sai sarkin ya hada shi da wasu fadawa mutum kaza da kaza, sai ce ku tafi da shi kololuwar kan wani dutse. Idan kun je kan dutsen, ku gaya masa abin da na gaya masa a nan cewa ya bar addinin nan. In ya ce ya yadda ya bari, ku dawo min da shi. Idan bai yadda ya bar addinin ba, ku turo shi daga kan dutsen ku, ku dawo. Wa qala, sai ce, idza balagtum dhirwatahu ko dhurwatahu, in kun je kololuwar kan dutsen, fa in raja an dinihi, in ya bar addinin nasa, wa illa, in bai bari ba, fa dahdihu, ku turo shi. Fa dha'u bihi, suka tafi da yaro. Walamma alau bihi aljabala, yayin da suka haƙo kololuwar dutse da yaron, kala, sai yaron ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allah kai mun maganin su ta hanyar da kaga ta dace. Wannan babban laƙani ne wajen magani. Ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko Allahumma kfinihim bima shi'ta. Da yaro ya faɗi wannan kalma, farajafa bihimul jabalu, sai dutsen nan ya girgiza da su gaba ɗaya a saman dutsen. Faduhdihu, duk aka rincito su, aka turo su ƙasa, ajma'una duka, amma yaron shi kaɗai ne dutsen bai kayar da shi ba. Waja al-gulamu, yaro ya dawo gida, ya talammasu, yana tafiyarsa cikin kwanciyar hankali, hatta da kala alal maliki, kuma ya dawo gaban sarki. Ko ba haka ba? To wannan yana nuna maka shi mutumin da ya nufi Allah, tauhidi yayi kaka gida a zuciyarsa, gwargwadon yadda kake razana shi, gwargwadon yadda kake sa ya gyare maka. Ku kalli saharatu fir'auna, da fir'auna ya musu cika baki, amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falasawfa ta'lamun fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in naql wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Duk fir'auna ya tsorata sai ya ce, kuka yi imani da Musa kan in sa ku? Lallai shine babban da ya koya muku tsafi, kuma da sannu za ku sani. Lallai sai na yanyanke hannuwanku da kafafuwanku a sassaɓe, in na yanke hannun dama in yanke kafar hagu, to sannan sai na tsire ku a jikin tsinken tsire tsire, yadda ake tsire tsire a tukuban mai tsire. Kuma za ku sani ni da Musa wane ne yafi azaba, kuma wane ne azabarsa take wanzuwa. Kaga abin da Fir'auna yake so, matsafan nan su zo su ce to mun tuba ranka ya daɗe, a yafe mana, ba za mu sake ba. Amma me suka ce? Faqad ma anta qad inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Jidda da za ka yi a duniya ba ce za ta kare. Inna amanna rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sayyi wallahu khairun wa abqa. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahum ad-darajatul ula. Da lokacin da mutum yake kan daidai, to makirci da sharri ba yake sa yi ba, daɗa gyarar da shi yake, yana daɗa nuna masa wannan shine tafarkin daidai. Hirakal Sarkin Rumawa ya tambayi Abu Sufyan kafin ya musulunta, lokacin da mutanen Makka suke azabtar da sahabban Annabi, a lokacin da aka kashe su Bilal, aka kashe su abin nan Yasir da matarsa Sumayya, ake gasa su Bilalu a cikin rana. Sai sarkin Roma yake tambayar Abu Sufyan, yace to azabar da kuke musu tana sa su bar addinin ko karuwa? Yace wallahi karuwa suke yi. Sai ce to wannan shine tarihi ya tabbatar. Duk sahabban annabawa a tarihi azaba ba ta sa su yi baya, sai dai su yi ne gaba. Sai ce wa kadhalika al-imanu hina tukhalitu bashashatuhu al-qulub. Haka ɗabi'ar imani take, lokacin da yake fashewa a zuciya yana reshe, to azaba kamar zame masa taki take, amma ba ta sa ai baya. To haka wannan yaro yayi addu'a yace Allah kai mun maganin su. Waja al-gulamu yatalammas, yaro ya taho yana tafiya cikin kwanciyar hankali hatta da kala al maliki, ya dawo fadar sarki. Fa kale yace ma fa'ala ashabuka? Sarki yace ina abokanka da na haɗa ka da su? Fa kala sai ce kafanihimullahu ta'ala, Allahn gaske maɗaukaki yayi mun maganin su, ya isan mun daga sharrin su. Fa ba'asa bihi ma'a nafarin. Duk da haka sarki bai daddara ba, sai ya sake haɗa yaro da waɗansu tawagar ta fadawa fi ƙurƙurin su kuma ya ce su je su hau kwale-kwale da yaron sai an je tsakiyar teku. Faƙala ya ce da su iza lajattum bihil bara, in kuka kutsa cikin teku da shi kuka kai tsakiya, fa in raja an dinihi, in ya yarda ya ba addinin nasa ya tsorata, to ku dawo min da shi, wa illa in ku ba haka ba fa garriquhu fil bahri, ku danna shi a cikin ruwa. Falajjaju bihil bahra, suka je yan cika aiki suka kai shi tsakiyar teku. Faqala al-gulamu, yaro ko sai da aka je tsakiyar tekun sai ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah kai mun maganin su ta hanyar da ta dace. Fa gariqu ajma'una, duk jirgin ruwan ya kada su ya zubar da su, yaro kuma ya dawo gida lafiya lau. Waja al-gulamu hatta dakala al-malik, yaro ya sake dawowa kuma kai tsaye sake tafiya fadar sarki. Kaga a madadin ya tsorata ya gudu, dawo wa sarkin yake shi dai dole sai an yi tauhidin. Dole sarki sai ka yadda kai ba Allah bane, Allahn gaske shi. Faƙala sarki ya sake cewa da yaro,
ina abokanka da na haɗa ka da su, me ya same su? Faƙala yaro ya sake cewa Allah ta'ala, Allah mai girma da buwaya ya yi mun maganin su, ya isa mun daga makircin su.
bani
Kuma qala lil malik, sanan ne sai yaro yake.